Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta ce dokar da ta rushe masarautu a jihar na nan daram, amma kuma ta soke aiwatar da dokar wadda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. A lokacin yanke hukuncin, Mai Shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya ce ba daidai ba ne gwamnan jihar Kano ya aiwatar da dokar soke masarautun, saboda akwai umarnin kotu da aka bayar da ya dakatar da duk wani yunƙuri na gwamnan Kano wajen aiwatar da sabuwar dokar da ta cire rawanin sarakuna biyar a jihar ta Kano. Mai Shari'a Liman ya ce, a don haka na bayar da umarnin cewa dukkan matakan da gwamnati ta ɗauka na soke su, amma hakan bai shafi sabuwar dokar masarautun ba. Amma sun shafi matakan da gwamna ya ɗauka, ciki har da sanya hannu a sabuwar doka da kuma sake naɗa Sunusi. Kotun ta ce an soke dukkan matakan da masu kare kai a shari'ar suka ɗauka, amma kuma hakan bai shafi dokar ba. Alƙalin ya ce tunda har gwamna da kansa ya ce ya sami labarin umarnin kotu, to ya saɓawa doka da ya yi gaban kansa wajen aiwatar da sabuwar dokar masarautun jihar Kano. Waɗanda ke kare kansu a shari'ar na sane da umarnin kotu duk da cewa ba a aika musu da kwafin umarnin ba, amma sun gani a kafafen sada zumunta, a don haka ba daidai ba ne su kawar da kai, inji Alƙali Liman. Mai Shari'a Liman ya mayar da wannan ƙara zuwa wata kotun tarayya ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Simon Amobeda, amma har sai an kammala sauraron ƙarar da ɓangaren gwamnati suka ɗaukaka. Wannan al'amari na dambarwar masarautar Kano yana ci gaba da ɗaukar hankali, inda jama'a ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Idan dai za a iya tunawa, a watan Mayun da ya gabata ne dai 'yan majalisar dokokin jihar ta Kano suka yi ƙudurin doka, inda kuma ba tare da ɓata lokaci ba gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu ta zama doka. Bisa dokar ne gwamnan ya rushe sarakuna biyar, ciki har da Alhaji Aminu Ado Bayero, ya kuma sake naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16 bayan da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya tuɓe shi a shekara ta 2020. To sai dai kuma a ranar 23 ga watan Mayu ne ɗaya daga cikin masu naɗa sarkin Kano, Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, mai sarautar Sarkin Dawaki Babba, ya ƙalubalanci dokar a babbar kotun tarayya da ke Kano, inda ya nemi alƙalin da ya rushe dokar a matsayin haramtacciya. Kimanin wata guda kenan dai ana zaman tankiya tsakanin Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa a matsayin sarkin Kano na 15 a shekara ta 2020, bayan tsige Muhammadu Sanusi na biyu, wanda yanzu Gwamna Abba Kabir Yusuf ya dawo da shi a matsayin sarkin Kano na 16 bayan tumɓuke Alhaji Aminu Ado Bayero. Tun dai wancan lokacin ne mutanen biyu ke iƙirarin halarcin sarautar Kano, inda suke gudanar da al'amuran sarautar daga gidaje biyu, yayin da Muhammadu Sanusi na biyu ke harkokin sarauta daga gidan Dabo, shi kuwa Alhaji Aminu Ado yana yin nasa harkokin ne daga gidan Sarkin Nasarawa. A ɗaya gefen kuma, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano a wata sanarwa da ta fitar ta gargaɗi al'ummar jihar Kano da su guji abubuwan da ta ce ka iya janyo tarzoma kamar haka. Za ta ci gaba da sanya ido kan haramcin duk wani nau'in zanga-zanga ko jerin gwano ko taron jama'a da ya saɓawa ƙa'ida, kuma za ta ɗauki mataki a kan duk wanda aka kama da aiwatar da hakan ko kuma kitsa yin hakan. A cewar rundunar 'yan sandan Kano, an baza dakarun tsaro a wurare muhimmai a birnin na Kano. Sannan rundunar 'yan sandan ta gargaɗi duk wasu 'yan ƙungiyar sintiri da 'yan daba da su janye jikinsu daga baiwa kowanne irin mutum kariya maimakon jami'an tsaro, inji rundunar ta 'yan sanda.